Su yi gaugawa barin wurin. Wuri na farko shine wajen matatsan mai da cewa da Agadem. Duk ma'aikatan da ke wajen, muna kira gare su da su bar wurin.
Al'ummar Jamhuriyar Nijar na ci gaba da wallafe-wallafe, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda suke kira tare da jan hankalin Madaki ɗan tawaye da ƙungiyarsu ta FPL da su kula su kuma mayar da hankali, domin sojojin Jamhuriyar Nijar ba abin rainawa ba ne, ko kuma waɗanda za su yadda a yi hankali a yi wasa da hankalinsu ko kuma wasa da hankali da rayukan al'ummar ƙasa. Ire-iren waɗannan saƙonni dai da Madaki ke ci gaba da wallafawa a shafukansa na sada zumunta na ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar Jamhuriyar Nijar, inda suke jan hankalin shi Madakin da ya ajiye makamai ya rungumi sulhu tun kafin lokaci ya ƙure masa, domin daga ranar da sojojin Jamhuriyar Nijar suka waiwaya kan shi, to hakan ba zai yi masa daɗi ba. To sai dai shi har yanzu bai ba su amsa ba, inda yake ci gaba da wallafe-wallafen bidiyoyi tare da nuna kwamandojinsu kamar haka.
To kuma alhamdulillah, wanga da kuke gani shine a kwamandan en chef mu kenan, Barka Tahar. Mutum ne wanda ba mu san irin misalin da za mu ba da ba dangance da ƙoƙarin da yake na yana yi ma ƙasar shi Nijar, insha Allah. Kuma da kun kaji mun ce commandant en chef, commandant en chef in ba na baki ba ne, mutum ne wanda lalibai mutuwa ma yake yi kuma tarkwanta yake yi, tsananin irin jajircewa da ƙoƙari da Allah ya bashi, insha Allah. Abin da danganci sojoji na FPL, kuma shine wanda babban jagoran sojojinmu gaba ɗaya, shine ke jagorantar tahiyar tamu ɓangaren sojoji kenan. Saboda haka muke kira da ƴan Nijar gaba ɗaya, insha Allah, duk inda mutum yake, kana iya kama mana, kana iya ba da gudunmawa a matsayinka na ɗan ƙasa a cikin kokowar da ake na ana yi ma Nijar. Allah ya kama mana, Allah ya kare FPL, Allah ya kare al'ummar mu ta Nijar. Mun gode.